Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Za mu kasance tare da
Tauraro.
Tauraron namu a yau zai haska mana, za mu haskaku kuma za mu amfana in Allah yadda.
To a don haka sai a gyara zama a kuma yi kallo lafiya.
Za ka ga kowanne mutum idan ya tashi a ɓangaren da yake ɗagawa, za ga ya jingina da wannan bango, ya jingina da wannan bango kafin ya kai ga matsayin takawa da ƙafarsa. To na san kasancewarka wanda yake da sha'awar waƙar, yake da shirin waƙar, yake kuma da abin yin waƙar, wato basirar waƙa. Na san kai ma watakila ka bi ta waɗannan matakai-matakai na jingini wannan ka ɗaga, jingini wannan ka ɗaga. Ta ina aka faro har kawowa yanzu?
Akwai abin da muke ce ma freestyle. Freestyling abu ne wanda zaka a lokacin zaka ji ya zo maka akan duk wani abin da yake faruwa. Kamar yadda ka ɗaura irin kuka ɗaura min kyamara yanzu haka gashi muna hira da kai akan form freestyle. To alhamdulillah, tunda wasu ma za a ga bayaran an tsaya ana ta tunanin me za a rubuta, sai a fi wata ba a rubuta waƙa ɗaya ba saboda ba talent ɗin.
Sosai kam.
To mu a rana dai ina rubuta waƙa biyu, uku kuma su ba da ma'ana. So akwai kuma stage ɗin ma da ba ma sai na ma rubuta ba, ina shiga studio za ta zo, za a rera ta.
Wata saƙafa ce daga wurin mai
Yawwara. Wannan baiwa ce daga Allah kuma. Yawwara, to alhamdulillah mun fara tun ba a iyan ba, yanzu an zo kuma ana ɗan dai ƙoƙartawa, ana ƙara abin nan ɗin.
Wato dai in na fahimce ka, kai ba ka bi ta wurin waɗanda suke sun shiga cikin harkar dumu-dumu ka fara tare da su ba.
A'a, na fara on my own ne, just a school haka. Da naka fara kuma sai na zo na fara irin fita show haka. A nan kuma ina haɗuwa da waɗanda suka iya, ina ƙara samun experience ta wurinsu.
To yanzu a kasancewarka na mawaƙi tun tsawon lokaci, tun ce tun daga secondary har kawowa yanzu, kana iya tuna iya yawan waƙoƙin da kake ganin kayi?
Eh to, yanzu dai waƙoƙin da na san na yi aƙalla dai ni kaɗai, ko kuma in ce waƙoƙi ne wanda nawa, badda wai feat work wanda muka yi da wasu, za su kai guda biyar wanda na yi kenan. A rubuce kuma sun fi 450. Amma wanda na san na yi ni kaɗai, ba wai ni da wani ba ne, irin group haka, za su kai guda biyar wanda kuma ina ji da su. Eh, za su kai biyar.
To ko za ka ba mu satar ansa? Masu kallo karfa ku ji, eh, zai dan faɗa ne kaɗan a cikinsu.
Na sunayen waƙoƙin? Ok. Akwai Peanut. Ita ce first track which I will never forget it in my life. Ta ita na fara. Peanut. Akwai kuma Get Money. Akwai is a kind of beef, ita waccan Ba Wani Shege sunar waƙan. Eh, akwai Ba Wani Shege. Akwai kuma wanda ma na yi shi ina ganin cikin week ɗin nan ne, Ƙuruciya. Yawwa, ita ma waƙa ta ce, sabuwar track ita ce. Sunanta Ƙuruciya.
To ga wani fasaha da na san ba kowanne mawaƙi ne ke da shi ba. Fasahar za ka ji a cikin waƙarka kakan haɗo da Turancin Ingilishi da Hausa, sai ka ɗauka waƙar ta Turanci ce sai ka ji kuma ta koma Hausa, sai ka ɗauka ta Hausa ce sai ka ji ta a Turanci. To ya abin yake?
Eh to, ka san we the Northerners, mu 'yan arewa ne. Kuma mu Hausawa ne, an haife mu a arewa, mun girma a arewa.
Eh, ƙwarai.
So za ka ga yawancin 'yan South ɗin nan waƙoƙinsu da yarensu suke yi. Yoruba, Igbo da sauransu. To ni sai na zauna na yi realizing na fara waƙa da Turanci, amma kuma Turanci ai ba yarena ba ne. Ka gane? Su wa'yancan da suke yi da yarensu ake so ɗin. Me yasa ni ma ba zan yi da yarena ba? Ƙila akwai wanda za su so, akwai ba kowa yake jin Turanci ba.
Ƙwarai da.
Kuma ni ɗan arewa ne. Mu kuma arewa mun san ƙasan Hausa ce. To sai na fara Engausa. Ina yi da Turanci da Hausa. Akwai part ɗin ma da har Larabci za ka ji na ɗan saka.
To.
Duka ina yi.
Ka ce abin dai Ba ma iya nan ba kenan.
Gaskiya kam, ana taɓawa iya gwargwado gaskiya.
To abin dai wani sirri ne dai kenan a nan a dunkule.
To gaskiya kuma yanzu zamani ce wanda in ba Ingausa ba ma waƙa ba ta cika irin ba a cika santa ba. Zamani ce da ta zo da haka. Abin da mutane suke so ka yi shi.
To a yanzu da tafiya ta yi tafiya kuma aka kawo har wannan matsayi, me fatanka da wannan sana'a ta waƙa?
To wannan level ɗin dai da na ce maka ina so in kai. Ka tuna shi? To ita ce fata na, Allah ya nuna min ranan da zan kai. Addu'a na kenan.
To kasancewar waƙa sana'a ne da kai kusan za mu ce baiwa ne daga Allah. A tare da kai akwai waɗanda suke bin ka suna koyon wannan sana'a ko kuwa dai?
To gaskiya akwai wanda dai muke zama da su saboda su kuma zaman da suke da ni saboda ita ce. Saboda waƙar ce. Akwai haka, akwai wayanda suke ƙarƙashi na haka, sun ma girme ni, ba sa'o'ina ba ne. Amma dai muna tare haka sabida waƙan. Kuma they respect me 'cause I got the talent.
To yanzu wanne fata kake da shi ga 'yan baya su ma idan sun taso, da kuma shawarwari na irin hanyoyin da ka bi har ka kai inda kake ɗin nan a yanzu?
Eh to, fata ga dukanmu dai upcoming gaba ɗaya, din ni ma upcoming ne still, ba wai an san ni ba ne. I'm known to some and unknown to others. So fatan da nake musu shine Allah ya cika musu burinsu kawai. Kuma they shouldn't be tired. Abu ne wacce trying ake yi. We always keep trying. Ba wai da ka yi first ka ji an gwale ba, kai second ka ga ina ka ce ka daina. A'a, ka yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi a hankali a hankali. A ko musulunci ma lokacin da ta zo, ai ba wai an hana irin zina ne, shan giya da sauransu ba. A hankali ne, gradually aka zo aka yi stopping ɗin wayannan abubuwan. To kai ma with time, mai tasowa, with time, tun ana zagin shi, yana ganin yana yi ya gaji, kwakwalwan ta toshe, wata ran za ta buɗe. Fata na ga su kenan, they shouldn't give up. Kawai su ci gaba da ƙoƙari.
To yanzu ga ka da masu sauraron mu kuma masoyanka da su suka turo mu neme ka don ku tattauna tare da su.
Gaskiya.
Me za ka ce musu?
Gaskiya godiya da fatan alkhairi. Ina godiya sosai kuma Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare.
Kamun mu tafi mu rabu da kai, masu kallon mu sun mana tambaya. Suna jin waƙoƙinka a Turanci da Hausa. So amma specific ko kuma in ce kai tsaye, wacce ce ka rera musu ta cikakkiyar Hausan a ciki?
Eh to, waƙar da na rera ta Hausa ita ce waƙar bikin yayata.
To, yayarka kan?
Yaya, eh, babbar yayarmu ma a gidanmu.
To.
Yawwara. Ita ce dai na san na yi waƙan Hausa, kuma ba wai ina yi ba ne. I just give a try.
A wannan lokacin.
Kuma Yawwara, kuma sai abin ya tafi ma kamar ma pattern ɗina ne, kamar na saba yi.
To, ko ɗan za ka ɗan rera wa masu kallo su ji wannan waƙa ko da yaya?
Sunanta Ramlat. Sunan angon kuma Sulaiman. So irin something like this, as in, aure, auren soyayya, aure yau dai an ɗaura, ga Ramlat ta zam amarya, ga Sulaimani ya zam angonta, angonta, angonta. Ha, ha, ha. Da farko da sunan Allah, waƙa fa ni zan rera, waƙar da babu fitsara, balle a ce ina da gadara. Something like that.
Okay.
So irin farkon waƙan kenan.
To lalle.
Yawwara.
To, lalle masu kallon mu sun ji lalle daga bakin mai ita. Wannan shine daga bakin mai ita. To a halin yanzu kana da waƙoƙi ne wanda sun shiga kasuwa ana sayar da su ko kuma makamantan haka?
Eh to gaskiya waƙa na ba a sayar da su saboda I'm lacking producer. Eh, ban da producer, amma yanzu na sama wani kamfani da ake ce ma Sweet Home Production. So ina sa ran insha Allahu with time za a fara saida su in Allah ya yarda. Amma for now dai I don't have anything like producer. Yawara.
To yanzu dai baka yi wanda take ka sake ta a kasuwa ana?
Ina, sai dai irin a wayoyi haka, ko kamar yanzu yadda ku kira ni program ɗinku hakan nan, ko irin a wayoyi dai haka dai ana turawa kuma sun yi yawa, ko in na fita show haka zan hau waƙa an daɗe ana ji, za a ce dama shi ne waƙan. Kamar waƙar da na yi cikin satin nan, sunanta Ƙuruci. Akwai wata waƙa da na yi wata 4 da suka wuce, Ba Wani Shege. Ina yi wani program da Africa 360, Fuskar Taurare ko?
Eh, Fuskar.
Yawwa, da Funkes Malam haka. To na yi performing waƙan a wurin. Yawwa, so.
To yanzu dai shi kansa shirin Bakan Gizo.
Bakan Gizo.
Ban ce yanzu ba, amma yana bin ka bashin waƙarsa da fatan za a rera masa.
Insha Allah. Insha Allah. Yanzu kake so ko special na daban kake so?
To, In ma special ne, Bakan Gizo na bin ka bashin waƙa. Da mu da masu kallon mu suna bin ka. Da fatan.
To bari mu gani.
To madalla.
Bari mu gani. Mr. Rabi ne gwarzo, gashi na taho ina cikin Bakan Gizo. Kai, niga, a duniya kana jin ana ta baka labarin Ƙoƙi da Gizo, ku bi ni a hankali, gani nan zuwa. Something like that.
To madalla. Masu kallon mu dai da sauraron mu a yanzu sun ji. To in ma kuna bin bashi, kun san me yin ne kuma zai yi. To saboda haka muna godiya.
Na gode sosai.
Kuma muna murna da sake samun ka a wannan karo.
Na gode sosai.
Kuma muna fata nan gaba za a ba mu dama idan ya zamana mu sake kiranka ko gayyatar ka.
Insha Allah.
So mun gode ƙwarai.
Na gode sosai.
To madalla.
To jama'a masu kallon mu, wannan kenan a cikin shirin namu na Bakan Gizo.
Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.